Maqdisi saboda an haife shi ne a Baitul Maqdis, wanda a yanzu haka yana kamar ƙasa ce mai cin gashin kanta, amma duka a wancan lokacin ana cewa wurin Ardu Sham saboda tana makotaka da Sham. An haife shi hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana 453. Wasu malamai suka ce 452, wasu suka ce 451. So abin da dai furin jaye kenan shine an haife shi hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana shekara 450 da ɗoriya, 450 da ɗoriya, a nan a Baitul Maqdis. Sannan unguwar da aka haife shi ana ce da ita Saliha. A wannan shekarar ya tashi ya fara wato bayan bai wuce shekara 15 ba ya haddace Ƙur'ani a gurin mahaifinsa, wanda yana da wasu 'yan uwa da la'alla tarjamar za ta kai ga mai batu a kansu, su ne Diya al-Maqdisi da kuma wani Abu Musa al-Madini. So duk waɗannan halittun sun ba da gudunmawa sosai wajen karatun shi wannan malamin da muke karatu, za mu karanta littafinsa alaihi rahmatullahi ta'ala. Sannan ya yi yawon karatu wurare da yawa. Gari na farko da ya fara zuwa neman karatu shine Baghdad a Iraki ta yanzu. Ya je shi har sau biyu, ya haɗu da malamai a wancan gurin, ya yi karatu a gurinsu malamai da yawa. Daga cikin wanda suka shahara wanda ya karatu wurinsa akwai Abul Faraj, wanda aka fi sani da Ibn al-Jauzi. Akwai bambanci tsakanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da kuma Ibn al-Jauzi. Ibn al-Qayyim ɗalibi ne na Sheikhul Islam, sunansa Abubakar bin Abdurrahman Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Shi kuma wancan Ibn al-Jauzi, wanda shine malamin da ya karantar da malamin da ya wallafa wannan littafin namu, shi ya gabaci wancan Ibn al-Qayyim ɗin da sama da shekara 100 da ɗoriya. Shi sunansa kamar yadda aka sani ana ce mai Ibn al-Jauzi, babu Qayyim a ciki. Ya yi rayuwarsa a Baghdad. Shi kuma wancan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, ɗalibin Sheikh al-Islam, ya yi rayuwarsa a Sham, a Syria. So umuman dai ya yi karatu gurin malamai da ɗan dama. Sannan ya je shi Misra ko Masar, nan ma ya karatun addini a gurin malaman da ya tarar a nan. Haka ya tsallaka ya je Nasibin, sannan ya je shi mamlaka, ko in ce ya je Makka da Madina da ya yi karatu. So yana ɗaya daga cikin bayin Allah da suka yi yawon karatu alaihi rahmatullahi ta'ala. Sanannen malami ne a babun hadisi, sanannen malami ne a babun fiqhu, kuma sanannen malami ne a babun sanin mazhabobi na malaman musulunci a lokacinsa, yarhamuhullahu ta'ala. Allah ya yi wa rayuwarsa albarka saboda yana da littattafai da yawa da ya rubuta. Wannan littafin da ke gaba gare mu yana ɗaya daga cikin littattafan da ya rubuta. Sannan ya rubuta wasu littattafan a wasu babuka da dama. Daga cikinsu akwai Al-Ahadisul Muhtara, wanda shi ma wani littafi ne daban da ya tsinto hadisai ɗaiɗai haka ya daga hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan yana da littafi fi Dhammil Kalam. Ya wallafa littafi musamman da ya batu akan ba a son mutum ya zama mai surutu sosai. Surutu akwai guraren da ake son sa, akwai guraren da ba a so. To mutum ya zama mai surutu kace-kace haka ba a babun karatu ko fa'idantar da mutane ba, kila sai a babun musu da sauransu. Ya yi littafi musamman fi Dhammil Kalam, cewa ba a son mutum ya zamto mai surutu. Kuma wannan littafin an buga shi kuma yana nan ana saida shi. So bayan wannan dai yana da rubuce-rubuce da ɗan dama alaihi rahmatullahi ta'ala. Sa'an nan dangane da littafinmu mai suna Umdatul Ahkam, shine matakinmu na biyu. Ana kiran littafin nan Umdatul Ahkam, abin da ya fi shahara da shi kenan, amma yana da sunaye guda uku. In ma a ce da shi Umdatul Ahkam wanda ya fi shahara, ko a ce da shi Al'umda fil Ahkam. Umdatul Ahkam na farko babu alif da lam a jikin umda. Wannan kuma Al'umda fi al-Ahkam, wanda shi ma suna ne da mawallafin littafin ya faɗi wannan sunan a wasu wurare cikin rubuce-rubucen da ya yi. Sannan sunansa na uku wanda ya fi shahara a gurin malamin da ya wallafa, wa in kana bai shahara ba a gurin mutane, shine Al-Ahkamus Sughra.
Al-Ahkam As-Sughra. Ya yi littattafai guda biyu. Ya kawo hukunce-hukunce na halal da haram a cikin wani babban littafi, sai ya yi samarin wancan babban littafin, sai ya mai da shi wannan ƙaramin da yake hannunmu. Wannan ƙaramin da ke hannunmu yana da hadisai ba su wuce 400 da ɗoriya ba, kwata-kwata ba su kai 500 ba. Amma wancan babban yana da hadisai a ciki sun kai 1900 ko 2000 a wani bugun. So sai ya kaman samarin wancan babban, sai ya dawo da shi ya yadda dai mutane za su sauƙin haddacewa. Kuma gaskiya abin da malamanmu suke karantar da mu, suke nusar da mu, shine duk inda mutum ya yi nisa da karatu, idan bai samu ya haddace irin ƙananan nan ba. In na ce hadda, shine mutum ya zauna ya hadda ta tilawa, ya haddace abin yana kwanyarsa, idan aka taɓo hadisi zai iya ƙarasawa. So wannan gashi ba yawa ne da shi ba. Sannan idan mutum misali yana da ganda, ƙila littafin ya ɗauke shi wata 6 wajen hadda. Amma in ba shi da ganda, zai iya yin sa insha Allah cikin wata 3, wata 2, wata 1. Zai iya ɗiban hadisai guda biyar a kullum, ya zauna ya nanata su. Wannan ibada ce, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Mas'ud, yake cewa muna ɗaukar maimaita hadisi na manzon Allah alaihi salatu wassalam saboda mu haddace shi a matsayin ibada, kamar yadda Qur'ani tilawarsa take ibada. Kuma wannan shine mazhabar Imam Ahmad da Imam Shafi'i yarhamuhumullahu ta'ala. Kowannen su yake cewa inna sunnata qur'anun yutla, sunna ita ma Qur'ani ce, kamar yadda ake karanta Qur'ani haka ake karanta sunna, kuma ana samun lada. Sai dai na sunna ba a cewa duk wanda ya karanta hadisi kaza yana da lada 10, kamar yadda yake na Qur'ani wanda ya zo a cikin ingantaccen hadisi. So wannan Umdatul Ahkam sanannen littafi ne kuma tsohon littafi. Idan mun lura, yana littafin ko mawallafin littafin yanzu haka rabansa da duniya ya fi shekara 900 da ɗoriya, 900 da ɗoriya. Amma la'alla wasu za su ga kamar littafin sabo ne ana kawo, ko kuma a ce kila ana yin sabon abubuwa. Asali tsoho ne mai littafin, sannan littafin ma tsoho ne, an jima an jima da wallafa shi. So wannan shi zai sa ba za mu yi mamaki ba idan muka ga yadda malamai suka yi sharhin littafin. Littafin yana da sharhi ya fi guda 70, wanda za a ce an abin nan, an karanta hadisin nan an yi sharhinsa, an karanta hadisin nan an yi sharhinsa. Wannan littafin kaɗai, Umdatul Ahkam, yana da sharhi sun kai 70, tsakanin wanda aka wallafa aka rubuta, tsakanin wanda aka sajjala aka yi recording. Ko malamanmu na ƙasar nan da dama sun yi karatun littafin. To amma dai umuman cikin wanda aka yi na baya wanda suka shahara, akwai Ihkamul Ahkam, wanda daga cikin malamai Ibn Daqiq al-Eid yayi, kuma sharhi ne mai kyau ƙwarai da gaske. Bai yawaita surutu ba, sa'an nan kuma yana ƙoƙarin fito da ma'anar hadisin duk da aka karanta, kuma yana ƙoƙarin fito da abin da ya kamata a ce mun fa'idanci da shi a cikin wannan hadisin. Sannan bayan wannan akwai Al'umda Sharhul Umda, Al'umda Sharhul Umda, wanda shi ma wannan Umda ɗaya daga cikin malaman musulunci ya sharhin wannan littafin ya mai suna Al'umda. Sa'annan akwai na sama-saman nan, Taisiru Al'allam Sharhu Umdatul Ahkam na Abdallah Al-Bassam yarhamuhullahu ta'ala, da kuma sauran sharhohi dai da ba a rasawa, wanda Salih Al-Uthaymin yarhamuhullahu ta'ala ya yi sharhinsa, sannan Fauzan alaihi hafizahullahu ta'ala ya yi sharhinsa, da sauran malaman da wanda muke rayuwa da su da waɗanda suka gabata. So littafin an masa hidima ƙwarai da gaske. Kuma wata tsarabar littafin, kamar yadda za mu karanta a muƙaddima, shine baya kawo hadisi sai wanda yake cikin Bukhari da Muslim. Hadisin da ke cikin Bukhari da Muslim hadisi ne da baya da wani sofa ne na rauni wanda za mu yi batu a kai, sai ɗaiɗaiku da ba a rasawa. Mala yake cewa a farkon littafin sai ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, Muqaddimatul Muallif. Wannan duka ba sa cikin abin da malamin ya rubuta, yana daga cikin abin da masu nasahi, masu firintin ɗin littafi suka yi. Amma sun ce asali malamin ya fara littafinsa ne da Alhamdulillahi Malikul Jabbar, wanda ita ce a nuskar da take yawancin hannunmu shine alayi na uku a cikin abubuwan da abin da suka rubuta bayan Muqaddimatul Muallif da sauransu. So Muqaddimatul Muallif wato kamar gabatarwa ko introduction da mawallafin wannan littafin yayin. An ce mawallafi shine mutumin da ya harhaɗo abubuwa daga sassa daban-daban ya kawo su guri guda.
Yake cewa qala Sheikh Al-Hafiz Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Gani bin Abdul Wahid bin Ali ibn Surur Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Wannan malamin mai wannan sunan Al-Hafiz Taqiyuddin Abu Muhammad Abdul Gani bin Abdul Wahid Al-Maqdisi, wanda mun yi batu akan shekarar haihuwarsa, shekara ta nawa? 450 da ɗoriya, in ma 53, in ma 52 ko 51. Yake cewa alhamdulillahi al-malik al-jabbar, dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mamallaki kuma mai nuna isa. Yace alwahid al-qahhar, sannan wanda yake ɗaya mai kuma rinjayar sauran, babu mai rinjayar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Yake cewa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, ina shaidawa cewa babu an bautawa bisa cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Rabbus samawati wal ard, shine ubangijin sammai da ƙasai. Malamai suna kawo al-ard sai a kawo ta guda ɗaya, ba a cewa wal aradun, saboda yawanci haka ya zo a Ƙur'ani. Allah zai ambaci sammai sai ya ambaci ƙasa guda ɗaya, amma ya faɗi a cikin littafin sai yana cewa shi ya halicci saba'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna. Malamai suka ce mithlahunna a nan gurin shine mithlahunna fil adad, makamantansu wajen adadi. Kuma ya zo a wani hadisi, wa in kana hadisi ne da'ifi, a ciki suke cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce law anna samawati sab'i wa ma athqalna wal ardina sab'i wa ma walau anna samawati sab'i wa ma adlalna wal ardina sab'i wa ma athqalna kanu fi kiffatin wahida. Kace dai a cikin hadisin ma'aiki alaihi salatu wasallam ya ishara akan kasai ma guda guda bakwai ne, kamar yadda sammai suke guda bakwai. Sai dai jerin samman nan guda bakwai vertical suke ko horizontal? Ina nufin ɗaya ne akan ɗaya haka, misali wannan na saman wannan haka a jere, ko kuma suna kwance ne a haka. Zaka ga guda ɗaya daga nan sai wata a nan, sai wata a nan, sai wata a nan. Sammai. Na? Yani
Ɗaya kan ɗaya.
Ɗaya kan ɗaya. Me yasa ya zama haka? Dalili?
Shine faɗin Allah da ya ce Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa.
Tibaqa. Tabaq. Jayyid. Tabaq yana ɗaukar ma'anar wannan yana saman wannan, juzita khaira. To sammai ɗaya yana saman ɗaya ne, ƙasai fa a haka suke ko a jera? Ina nufin ƙasa suka yi ko kuma suna buɗe a haka, hagun da dama? Su ma haka suke, ɗaya na kan ɗaya.
Suna ƙasa.
Su ma suna kan ɗaya, ɗaya na ƙasa. Babu wani abu da za a iya da ya zama kamar dimake abin nan na demarcator wanda za a bambance daga nan iya sama ta ɗaya ne sai nan sama ta biyu. A duk haya-hayan nan da ake na zuwa sama da sauran al'amura da ake yi, har yanzu ba a wuce ba a ji wai abin nan sama ta ɗaya ko wani abu. So kawai ana dai ta abin da ake yi. Sama tana da yawa, sannan ƙasar tana da yawa. Shi yasa idan Allah subhanahu wata'ala ya so ya rubuta mutane ya matse sa a tsakani, mutane ba su da wani ba inda za su guje wa Allah subhanahu wata'ala. Sama tana da kauri sosai kuma tana da tsayi. Wa in kana mu dan nan abin da aka rage wa mutane bai kai ya kawo ba. Akwai wani hadisi shi ma da'ifi da manzo Allah alaihi sallam suke cewa yana cewa a ciki nisan da ke tsakanin sama ta ɗaya zuwa sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu ya kai tafiyar shekara 500. Hadisin bai inganta. Malai yake cewa ma bainahum al-azizul Ghaffar, da abin da ke tsakanin samman nan da kuma ƙasan nan, wanda wannan ubangijin shine mai izza, mai buwaya, mai ɗaukaka, al-ghaffar kuma mai gafara. Yace wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ina shaidawa cewa Muhammad bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala kuma manzansa ne. Wani Muhammad malam yake nufi? Muhammad alaihi salatu wassalam. Muhammad, malamai sun ce sunan nan kafin manzan Allah alaihi salatu wassalam an sawa mutane 15. Ba manzan Allah ne farau ba a sunan Muhammad. Kafin shi an samu Muhammad Muhammad guda 15.
Sannan wanda daga cikin malaman musulunci kuma da ya yi sharhin wani littafi Ar-Rawdul Murbi', shi ko yake cewa sunan shi Al-Bahuti, sunan malamin Bahuti, yake cewa kafin manzon Allah alaihi salatu wassalam an yi Muhammad guda 19. Zan bincike abubuwan nan da nake faɗa insha Allah. Kafin ma'aiki alaihi salatu wassalam an yi Muhammad 15, abin da ya fi shahara ya fi rinjaye. Abin da Bahuti yake cewa a cikin littafinsa Ar-Rawdul Murbi' a muqaddima yake cewa an yi Muhammad Muhammad kafin manzon Allah guda 19. So wanda ya fi rinjayen za mu yi batu a kai, ko in ce idan za a ban ansa sai a bani shi. Muna da Muhammad kafin manzon Allah guda 15. Yace ina shaidawa cewa Muhammad bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulu, sannan kuma manzo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Bawan Allah, ubudiyya malamai sun kasa ta kashi-kashi, za mu yi batu a kayi a wani bigiran ba a wannan wurin ba insha Allah. Sannan ma'aiki idan an ce rasul, malamai sun ce shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi da sabon risala ko da sabon saƙo da littafi. Annabi shine wanda aka turo shi ya jaddada da'awar wanda ya zo kafinsa, amma ba wai ar-rasul shine wanda aka umarce shi da isar da saƙo, kamar yadda ya shahara a gurin malamai cewa ar-rasul huwa man bu'itha ilaihi wa umira bi tablighin nas, shine wanda aka yi Umar wahayi kuma aka ce isarwa mutane. Sannan ar-rasul kuma annabi kuma shine wanda aka mai wahayi shi kuma ba umarce shi da isar ba. Wancan ta'arifin ko wancan definition din malamai sun ce definition ne da yake kasir, bai cika ba. Wanda ya cika shine annabi an aiko mai sako an ce kuma ya isar, amma asali isarwar zai yi amfani ne da saƙon annabin da ya zo kafin shi, kamar yadda annabi Harun ya yi amfani da risalar da aka turo wa Annabi Musa, kamar yadda annabawan da suka zo bayan duk annabi mai littafi sai su yi amfani da littafin da yake wani rasul ya zo da shi kafin su. Yake cewa al-Mustafa al-Mukhtar, wanda wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Mustafa al-Mukhtar, shi ma Allah ya ɗaukaka shi kuma al-Mukhtar, sannan Allah ya zaɓe shi. Ya kamata mu sani al-Mustafa baya daga cikin sunayen manzo Allah alaihi salatu wassalam. Manzo Allah ya faɗi a cikin hadisi ingantacce yake cewa li khamsatu asma, ina da sunaye guda biyar. Li khamsatu asma, ina da sunaye guda biyar. Manzo Allah alaihi salatu wassalam ya ce ana Ahmad, ana Muhammad, ana al-Mahi, ana al-Aqib wa ana al-Hashir. Yace ana Muhammad, ni Muhammad. Kuma Muhammad ya zo a Qur'ani har wurare huɗu. Allah subhanahu wataala ya mace su a wurare guda huɗu a cikin littafinsa. Akwai cikin suratu Ali Imran da Allah subhanahu wataala ya kira ma'aiki alaihi salam da sunansa, akwai cikin suratu Muhammad wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, akwai a cikin suratu Al-Ahzab, sa'annan akwai wurare biyar huɗu muke da shi, sai kuma wuri ɗaya da Allah ya ambaci a cikin suratul Fathi, lalle akwai wannan, sai kuma gunda Allah ya ambace shi da Ahmad, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. So wannan dai Ahmad da Muhammad manzo Allah ya ce sunayensa ne. Sa'annan sunansa na uku sai yake cewa wa ana al-Mahi. Mahi da Allah ya ce sunana ne. Sai fassara mahi a cikin hadisin yake cewa alladhi yamhu Allahu bi al-kufr, ta hanya ta Allah zai kawar da kafirci. Kuma tunda manzon Allah ya zo ba a taɓa yin lokacin da ba a musulunci ba, kuma ba za a daina musulunci ba har duniya ta tashi. Sannan musuluncin zai ci gaba da ɗaukaka, ko da kuwa ana samun gwara gurbin musulmai, amma ba za a yi addinin da zai fi musulunci ba umuman. Shi yasa ya ce anal mahi, sunan manzon Allah ne mahi. Sannan kuma anal Hashir, manzon Allah ya ce anal Hashir. Ma'anan al-hashir shine yake cewa alladhi yuhsharu an-nasu ala qadami, ya ce za a tashi mutane suna baya na ranar kiyama. So kaman zai zama jagora, jama'a suna biye da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma ya ce ana al-aqib, sunana na biyar shine al-aqib. Ma'anar aqib shine wanda ya zo na ƙarshe. Yace alladhi la nabiyya ba'di, wanda ba wani annabi bayana.
Malamai suka ce waɗannan sunayen guda biyar su ne manzon Allah ya faɗi a cikin ingantaccen hadisi cewa sunayensa kenan: Muhammad, Ahmad, Hashir, Aqib, Almahi. Sauran sunayen da ake jingina ma'aiki alaihi salatu wassalam, akwai wanda suka inganta a matsayin sifa. Idan mun ce sifa, shine manzo Allah ya siffantu da wannan abun. Kamar misali, saboda amanarsa ana ce mai Al'amin. Ba sunan yanka ba ne, laqab. Laqab, ana yi mutum laƙabi gwargwadon wata sifa da ya siffanta da ita. Misali, za a mai sifa, za a iya ce la'alla saboda tsayinsa sai a dinga siffanta shi da wata dabba mai tsayi, matsala ce misali zalantoma, ko a ce da shi raƙumi, ko a ce da shi giraffe, ko wani abu dai wanda zai ishara akan yanayin halittarsa. So wannan ba a ce mai sunan yanka, ana gaya wa mutum ne gwargwadon wata sifa da yake da ita ko yake tattare da ita. Mun gane? So sifofi na manzan Allah suna da yawa, wanda ciki akwai wannan Al'amin kamar yadda aka faɗi, akwai abin nan, akwai Al-Mustafa. Amma Al-Mustafa ba suna ba ne ba, ana ce mai Mustafa ne saboda Allah ya ɗaukaka shi daga istifa, shine Allah ya ɗaukaka. Inna Allah astafa Adama wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Kamar yadda Allah yake cewa Maryam kuma, inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin, shine Allah ya ɗaukaka ta. So umuman kalmar Mustafa, malamai sun ce ba sunan manzon Allah ba ne ba alaihi salatu wassalam, wa in kana sifa ce. Wanda kuma kwata-kwata ba sunan manzon Allah ba ne ba kuma jingina wa manzon Allah, wannan ma kuskure ne. Malamai sun ce shine ce da shi Daha. Allah subhanahu wataala ya buɗe sura ta 20 a cikin Qur'ani, ita ce suratu Taha. Yace: Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Wasu daga cikin malaman tafsiri suna fassara Taha kaman Allah ne wa manzon Allah magana, ya ce Daha, ba mu saukar maka Qur'ani dan ka wahala ba. To Daha ba sunan manzon Allah ba ne ba alaihi salatu wassalam. Amma in mutane suna sawa, suna sawa, amma ba sunan manzon Allah alaihi salatu wassalam ba ne ba, kamar yadda malamai suka ce. Suna daga cikin huruful muqatta'a, harufa ne wanda ba a san ma'anarsu ba, da ta'un din da ha'un ɗin, kamar yadda kaf ha ya ayin sad ba a san ma'anar wannan abun ba. Haka Allah ya kalubalanci Larabawa da Qur'ani. Haka akwai masu guda ɗaya, akwai masu guda biyu, akwai masu uku, akwai masu huɗu, akwai masu biyar. Ina nufin huruful muqatta'a. Masu guda ɗaɗɗaya kaman qaf da kuma nun da irin su sad. Sannan masu bibbiyu kaman ya, sin da himaye da ake da su a Qur'ani, hamim, hamim, hamim. Sa'an nan da masu guda uku kamar alif lam mim. Sannan masu huɗu ka ƙara da sad, alif lam mim sad. Sannan masu guda biyar kamar kaf ha ya ayin sad da kuma ha mim ayin sin qaf. So ire-iren waɗannan huruful muqatta'a ba su da wata ma'ana mustaqilla. Shi yasa duk malaman tafsiri wanda suke kan manhaji na sunna suke cewa idan sun kawo wannan harufan sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi bi hada. Allah kadai ya san me ake nufi da wannan. So batun cewa Taha sunan manzon Allah ne saboda an fara da ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, sai a zo kuma a ce alif lam mim sad shi ma sunan manzon Allah ne saboda a gaba Allah ya ce kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu, littafi ne da muka saukar gare ka. So babu wanda ya ce alif lam mim sad sunan manzon Allah ne. Dan haka Taha, yadda Taha yake ba sunan manzon Allah ba, haka alif lam mim sad ba sunan ma'aiki ba ne ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa al-Mukhtar, wanda zababbe ne a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi al-akhyar. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata, koko salatin Allah subhanahu wa ta'ala ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da iyalan gidansa da kuma sahabbansa. Suwaye iyalan manzan Allah? Suwaye iyalan manzan Allah? Na'am? Suwaye ahlul baiti? ‘Ya'yansa na cikinsa su ne kaɗai a ahlihi?
Akwai
Akwai gidaje guda
Na'am.
Ali Jafar, Ali Aqil, Ali Abbas, sai shi Ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ko Ali Ali.
Eh, ko Ali.
Wayannan gidajen ana ce da su iyalan manzan Allah. Shi ya fassara da kansa sallallahu alaihi wasallam, juzita khaira. Amma kalmar al ko al-ahlu a Qur'ani tana zuwa da ma'anoni da yawa. Shahararru daga ciki shine idan an ce al-ahl ana nufin mabiyan mutum akan addinin da yake yi.
Allah subhanahu wata'ala yake cewa adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab annaru yuraduna 'alayha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'a adkhilu ala fir'auna, wata qira'a udkhulu ala fir'auna ashadda al'azab ko alu fir'auna ashadda al'azab. Ma'anan alu fir'auna a nan gurin su ne mabiya fir'auna akan addininsa. So mabiyansa akan addini ana ce da su ahli. Haka matar mutum ana ce da ita ahli, ita kadai ba tare da 'ya'yan ba. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa idh qala Musa li ahlihi imkuthu. A lokacin babu wani tare da Annabi Musa sai matarsa. Matar da wannan shehin Madinan nan ya aura mar, suna tafiya daga shi sai ita, sai ya hango wata wuta, ya hango wani wuri haka yana so ya dan samu musu wutar da za su ji dumi, sai ya ce umkuthu. To da Allah ke bawa manzon Allah labari ya ce wa idh qala Musa li ahlihi, ahl a nan gurin matar. Haka kuma Allah ya ambaci kalmar ahl yana nufin matar mutum kadai a kissar Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah subhanahu wata'ala yake cewa lokacin da mala'iku suka zo suka yi wa Annabi Ibrahim bishara cewa matarsa za ta haihu, za a yi kaza, za a yi kaza, ya jima bai da yaya. Matar sai take cewa a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Mala'ikun sai suka ce da ita qalu ata'jabina min amrillah rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait. A lokacin gidan babu wani ɗa a gida. Sai suka ce rahamar Allah da albarkarsa ta tabbata gare ku kuma abota gida. Anan ana magana ne da wannan matar ita kaɗai. To shi yasa kalmar ahal idan Larabawa sun yi batu a kanta an fi mai da hankali zuwa ga mace sama da mai da hankali zuwa ga 'ya'ya. Amma hatta 'ya'yan suna zuwa da ma'anar ahal, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ba mu kisar Annabi Nuhu alaihi salam. Annabi Nuhu da aka halakar da al'umma kuma Ubangiji ya mai alkawari zai tsiratar da shi da iyalansa. Sai aka halakar da al'umma ciki har da ɗansa. Sai Annabi Nuhu yake addu'a yake cewa inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimi. Yace ya Allah, wannan ɗan nawa yana daga cikin ahalina, yana nufin yana cikin iyalaina. Sai Allah yake cewa innahu laysa min ahlik, baya cikin iyalanka. Har Allah ya ce innahu amalun ghayru salih. A wata qira'a innahu amala ghayru salih, yayi aiki mara kyau. So a nan dai ɗa yana zama ahal idan wata munasaba ta kama. So shi yasa malamai suke cewa mace tana zama ahal, ɗa yana zama ahal, mabiya akan addini suna zama ahal. Amma abin da da dama suka fi rinjayarwa na iyalan manzon Allah su ne allati la tahillu alaihim sadaqa, waɗanda bai halasta su sadaka ba, su ne gidajen nan guda huɗu da ɗan uwa ya ambace su. Gidan Aqil, waye Aqil? Aqil ɗan uwan Ali bin Abi Talib ne, mahaifiyarsu ɗaya mahaifinsu ɗaya, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da shi da Ali bin Abi Talib. Amma Ali bin Abi Talib farko ya musulunta ya bar Aqil cikin kafirci. Har aka yi abin nan, har aka yi hijira aka dawo Madina, Aqil yana Makka yana kan kafirci bai musulunta ba, amma daga baya musulunta, Aqil bin Abi Talib. So da ya musulunta yanzu iyalansa, ‘'ya'yansa da duk abin da ke cikin gidansa suna daga cikin iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wan Aliyu ne. Sannan Ali bin Abi Talib shi ma nasa iyalan suna cikin iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Ja'far, shine Ja'far bin Abi Talib, shi ma iyalansa suna cikin iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma Aluwa, sai Alu Abbas, sai Abbas bin Abdul Muttalib, shi ma iyalansa suna cikin iyalan ma'aiki. Wayannan gidajen guda huɗu gaba ɗaya haramun ne su sadaka. Mun gane? Kuma su ne asalin ahal, ko in ce iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan iyalansa na jini kenan. Amma iyalai na ma'aiki alaihi sallam sun hada da duk wani wanda ya imani, baki ne shi ko ja, suna cikin iyalan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Shi yasa wani daga cikin malaman musulunci yake cewa ahlun nabiyyi humu atba'u millatihi man kana min arabin minhum wa min ajamin law lam yakun ahluhu illa qarabatuhu salla musalli ala taghi Abi Lahab. Yace ahlun nabi, iyalan manzan Allah, hum atba'u millatihi, sune duk wanda suka bi addinin da manzan Allah ya zo da shi. Sai yake cewa man kana min arabin minhum wa min ajami, sawa'un wannan mutumin ja ne ko baki, mun gane, balarabe ne ko ba balarabe ba, in ya bi addinin manzan Allah yana daga cikin iyalan manzan Allah alaihi salatu wassalam. Yace law lam yakun ahluhu illa qarabatuhu, inda yau za mu ce babu wanda za mu ce mai iyalan manzan Allah sai wanda yake da alaka da manzan Allah ta jini, Yace salla musalli ala taghi Abi Lahabi. Yanzu duk lokacin da aka zo aka yi salati wa manzon Allah kenan Abu Lahab zai shiga ciki. Saboda Abu Lahab da muke ji dan uwan manzon Allah ne na jini. Sannan Abu Jahal shi ma dan uwan manzon Allah ne na jini. Duk cutarwar da yawa manzon Allah da tare da awar musulunci da yana cikin ƴan uwan manzon Allah na jini. Amma yau idan mun ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Abu Jahal yana ciki? Kalla. Me sunan Abu Jahal kafin mai nisa? Abu Jahal. Malam Usman, a tanar da kyauta duk wanda ya ansa tambayar nan zo Allah.
Aka makalla to bari a amsa su
Sunan Abu Jahal. Ayin an ce Abuwa ne misali, an san yana da suna ko? Jayyid. Kamar wannan bawan Allah mai littafin ba sunansa Abu, ana ce mai Abu Muhammad ba, amma yana da suna Abdul Gani bin Abdul Wahid. Abu Jahal jama'a. Sunan shi Amr bin Hisham. Amru ibn Hisham. Shine Abu Jahal.
Malam, kai za mu kyautan kenan.
A ni na yafi. Am jayyid. Mala yake cewa wa sahbihi, mun yi batu akan ahli, ya ce da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Su waye sahabbai?
Wanda suka rayu da shi suka gan shi.
Wanda suka rayu da shi kuma suka gan shi.
Suka Kai imani.
Cibladan Cibladan na masallacin manzon Allah, Abdullahi bin Ummi Maktum, makaho ne, haka ya zo har suka rabu da manzon Allah bai taba ganin sa ba. Sahabi ba ne?
Sahabi ne.
Wanda suka yi imani da manzon Allah kuma suka rayu da shi.
Kuma suka gan shi.
Wa mata alal Islam.
Kuma suka bi shi. Sahabbai sun
Najashi sahabi ne?
Hakikatan.
Mala, har suka mutu kuma akan wannan addini da suke.
Najashi ya mutu akan musulunci.
Amma ba su da
Najashi ba sahabi ba ne. To ku ba mu definition mai kyau akan sahabi. Yanda za mu duk wanda muka cire to tabbas ya fita.
Sahabi shine wanda ya haɗu da manzon Allah.
Jayyid.
Sannan yana mai imani da shi.
Aha.
Kuma ya mutu akan haka.
Me kake nufi da haɗuwa?
Suka haɗu, ya gan shi ya gansa.
Suka yi za.
Ya zauna a gabansa.
Akwai makafi.
Suka ji shi.
Wanda ya taɓa haɗuwa da manzon Allah kawai mu bashi a matsayin haɗuwa.
Eh.
Wanda ya haɗu da manzon Allah. Ba sai wai sun ga juna ba, in an haɗu kawai mutum ya zama sahabi. Shi yasa akwai wani bawan Allah da za mu tarar da hadisinsa, sunan shi, a'a, afwan, bayan haɗuwa akwai imani, akwai mutuwa akan musulunci. Jazakallahu khair. Tilas sai sharuɗan nan uku sun haɗu: haɗuwa da manzon Allah, yin imani da shi, mutuwa akan musulunci, ko da yayi ridda ya dawo. Haɗuwa da manzon Allah, akwai wanda ya haɗu da manzon Allah bai imani da shi ba. Abu Jahal, Abu Lahab da muka yi batu a kansu, duk sun haɗu da manzon Allah, amma ba sahabbai ba ne. Saboda me? Rashin imani. So akwai kuma waɗanda sun yi imani ba su haɗu da manzon Allah ba, irin wanda muke rayuwa da su a yanzu. Ba sahabbai ba ne saboda ba su haɗu da ma'aiki ba alaihi salatu wassalam. Sannan wanda ya haɗu da manzon Allah ya yi ridda, shi ma ba sahabi ba ne, kuma ya yi riddan nan ya mutu akan kafirci, ba sahabi ba ne. Kaman wa kenan? Wa kuke da shi mutum ɗaya wanda ya yi imani da manzon Allah ya gan shi kuma ya dawo arni? Malaman sira suna kawo wani mutumi sunan shi Ubaidillah bin Jahash. Ubaidillah ibn Jahash zai kyauta a kiyaye shi. Ubaidillah bin Jahash shine mijin Maimuna bint Al-Harith, wadda manzo Allah ya aure ta. Abin nan shine mijinta, sun yi hijira tare da shi zuwa Habasha. So wasu malamai suka ce da aka je Habasha sai ya zama Kirista. Kuma ya zama Kirista, ta ce ba za ta yadda da aurensu ba, aka ita ta ce taƙi, aka raba auren. Sannan Najashi aura wa manzon Allah wannan Maimunar bint al-Harith al-Hilaliyya alaiha ridwanullahi ta'ala. So yanzu misali idan mun tafi akan zancen wanda suka ce Ubaidullah bin Jahash ya zama arni, kun ce ya zama Kirista a Habasha, kaga wannan kenan ba sahabi ba ne ba. Duk da an yi wahala da shi a Makka, har ma an yi hijira da shi, amma yanzu rashin mutuwarsa akan musulunci ya fitar da shi daga cikin sahabbai. Haka wani bawan Allah Ibn Abdurrahim, Ibnu Abdurrahim, shi ma suka ce haka bai abin nan ya musulunta, sannan daga baya ya koma addininsa, balma ana ga kamar musuluncin ba na gaske yayi ba. Yana cikin waɗanda malamai suke cewa shine da ya musulunta Ya ɗan jima a cikin musulunci har ya haddace Bakara da Ali Imran. Kaga ya zama babban malami. Kamar yadda Anas yake cewa a cikin mu duk wanda ya haddace Bakara da Ali Imran muna ganin girmansa sosai, muna girmama al'amuransa. Yace bayan yayi abin da yayi kawai sai rana ɗaya sai ya juya ya koma Kirista. Ko ya koma Kirista. Balma da ya je wurin sa yake ce da su la yadri Muhammadun illa ma katabtu la. Yace Muhammad ba abin da ya sani sai abin da na gaya ma. Ni nake zuwa in ce mai ai kaza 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 cikin littafin abin nan Yahudu ko wani abu, suna ce asalinsa ba Yahude ne musulunta. So yayi wannan makidar sai ya koma gurin su. Yace Muhammad ba abin da ya sani sai abin da an gaya ma. So aka yi abin da aka yi dai ƙarshe manzon Allah da ya fahimci ya fara kamar tasiri a wasu masu ƙananan hankali, sai manzon Allah alaihi salatu wassalam ya addu'a ya ce Allahumma ja'alhu aya. Ya ce Allah ka sa wata aya a kansa da ‘yan baya za su ɗau darasi. Kuma haka aka yi, bawan Allah ya ci gaba da shegantakarsa har ya mutu. Da ya mutu suka ɗauke shi suka mai binnewa ta girmamawa. Da suka je suka binne, a daren farko suka zo suka same shi tsirara akan kabarinsa a kwance. Sai suke cewa wannan aikin manzon Allah ne da shi da sahabbansa. Sun ji haushi mutumin nan ya tona musu asiri, shine suke so su walakanta shi a duniya. Aka wuce gurin Ibn Kathir ya kawo kissan nan cikin littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya, ba tatsuniya nake muku ba. Yace da aka yi haka lokacin farko, a rana ta farko suka ƙara tonon rami suka mai da shi. Washe gari suka ƙara dawowa suka tarar da shi a waje kuma dutse rara. So da aka yi haka har kusan sau uku suka sa, daga ƙarshe suka toni rami sosai, sannan suka binne, suka tafi, suka dawo suka tarar da shi a sama, suka ce gaskiya sun gaji, kuma wannan ba aikin ɗan adam ba ne ba, saboda sun kusan yini suna tonon ramin nan, bai kamata a ce a dare ɗaya kawai an fito da shi ba. So suka ce hadha laysa min fi'lil bashar. So wannan sai ya zama aya wa mutane, har suke cewa lalle ya tsokalo ubangijin Muhammad, kuma ta tabbata ƙarya yake. So kaga wannan a zahiri ba za a ce da shi sahabi ba. So ire-iren su ko wanda za a ce bai mutu akan musulunci ba baya zama daga cikin sahabbai. Amma sahabi, duk wanda yake sahabi ya cika wancan sharuɗa, babban mutum ne, kuma wajibi ne nema masa abin nan gafarar Ubangiji subhanahu wata'ala. Kuma abin da yasa na ce wajibi shine ko mun nema musu ko ba mu nema musu ba, mu ne nema musu zai ƙara kusantar da mu da Ubangiji, amma ba abin da zai taɓa su. Kamar kare ne ya zo yana haushi a farin wata, ko ya ce zai tada kura ya bin nan ya bule wannan farin watan, sai dai ya bule kansa. So yanzu in ka ce za ka taɓa sahabi, kanka kake taɓawa, ya riga ya tafi, sannan ya tsallake. Ibn Manda, ɗaya daga cikin malaman musulunci, da Ibn Abdulbarr sun kawo a cikin littafansu na Ma'rifatu Sahaba, sun ce akwai zance mai ƙarfi na malaman musulunci cewa duk wanda yake sahabi na manzon Allah ya tsallake, ɗan aljanna ne, ba a da shakka akan haka. Duk sahabi da ya cika wa'yancan sharuɗan ya tsallake, ba shi da matsala, ɗan aljanna ne kai tsaye. La'alla dalilai akan haka za su fito idan muka yi batu akan sahabban da za mu yi batu akan sa a cikin littafin mu insha Allah, cikin littafin mu. Dan tsarin da za mu ɗauka a karatun littafin shine duk sahabin da muka zo kansa wanda ya rawaito hadisi, za mu ɗan yi ‘yar takaitacciyar tarjama a kansa saboda mu san waye shi, sannan sai mu karanta hadisi mu fassara, sannan mu ciro darussa guda uku zuwa guda biyar a cikin hadisi, sai mu karanta na gaba insha Allah. Malai ya ce amma ba'd, bayan haka, fa inna ba'd ikhwani sa'alani ikhtisaru jumlatin fi ahadith al-ahkam. Yace wasu daga cikin sashen ƴan uwana, wanda haka malaman musulunci sautari suke faɗi, ɗalibansu ba sa cewa ɗalibanmu, kamar yadda wani zai zo yana ta bugun ƙirji, ai ɗalibina ne, ni na karantar da shi, ai ni kaza kaza, mutum yana ga kamar wata tsiyar yayi. Abinda malaman musulunci sautari suke saboda kaskantar da kai, sai dai su ce abokananmu, kamar yadda muke cewa sahabban manzon Allah duka ɗalibansa ne haka, ko kuma su ce ƴan uwanmu, ko kuma su ce abokan karatunmu. Amma ba irin yadda yanzu sautari abin ya shahara a bakin mutane ba saboda rashin tawazu da kaskantar da kai, cewa na fa ɗalibina ne amma kaga yanzu abin da yake mu, wa na fa kaza kaza, duk ba a nan take ba. Mutum ya dinga nuna ƴan uwantaka sama da nuna cewa shi fa yayi nisa a sama, kawai abokanai ake, ko kuma a ce ƴan uwa ake, ko kuma gaba ɗayan mu dai abokan karatu ne.
Sai zamto kamar yadda yawancin malamai suke yi na nuna tawazu. Alama ce ta tsoron Allah wannan tawazu ɗin. Ko mutum yana ji a ransa ba haka ya kamata ya bai gwada ya dinga yi. Kamar yadda wani malami ke cewa inna tawadu'a min khisalil muttaqi fa bihi at-taqi ila al-ma'ali yartaqi wa min al-ajaibi ujbu man huwa jahilun fi halihi aw huwa ash-shaqi am as-sa'id. Yace inna tawadu'a, ƙasƙantar da kai, min khisalil muttaqi, yana daga cikin ɗabi'u kyawawa na masu tsoron Allah. So in kaga mutum yana ɗaga hanci a mutane, yana kumbura musu kumatu, yana kau da kai, kowace tsiyar ya tara, sawa'un na duniya ko na lahira yake ga ya tara, alama ce ta cewa babu wani abu na tsoron Allah tattare da shi a zahirinsa da kuma a batininsa. So kaskantar da kai abu ne da yake da kyau ko da mutum ba shi da komai. Kisa yana cikin wanda za su fuskanci azaba mai girma a lahira, kamar yadda manzon Allah ya ce za a ninka musu azabar su. Manzon Allah yake cewa akwai talaka mai girman kai, ailun mustakbir, ga talauci ga girman kai, kaga bala'in yayi yawa. So in ma da a ce mutum yana dan kwandala ne, abin zai zama yana da wijaha, amma ba kwandala ga girman kai, abin mutum yayi yawa, an ji su shege da hauka. Yake cewa fa inna ba'da ikhwani, wasu daga cikin ƴan uwana, ba wai na jini ba, ina nufin ɗalibansa da irin istilahin da muka saba a yanzu. Yace ya tambaye ni ikhtisaru jumlatin fi ahadith al-ahkam, ya ce na yi masa samari, shine ikhtisar, na dunkule mai jumlatun fi ahadith al-ahkam, hadisai wanda suke batu akan hukunce hukunce, a ce kaza wajibi ne, kaza mustahabbi ne, kaza makaruhi ne, kaza haramun ne. So yake in kawo mai hadisan da suka yi batu akan waɗannan abubuwan a wuri guda, su ne ahadithul ahkam. A Ƙur'ani akwai ayatul ahkam, wanda malamai sun ce ba su wuce ayoyi 500 ba. Ayoyin Ƙur'ani ana da ayoyi sama da 6,000 da ɗoriya, amma waɗanda suke batu akan halal da haram ba su wuce guda 500 ba. Kuma dama Ƙur'anin in mutum ya haɗe shi gaba ɗaya zai ga yana magana ne akan abubuwa uku: imma batun tauhidi, imma batun qisas wal akhbar, labaran annabawa da suka gabata da wasu mutanen kirki, ko kuma abin nan labaran abin nan lahira da abin da za a yi a can, sai kuma alhalal wal haram, sai kuma abin da za a ce kaza halal ne, kaza haramun ne, ku yi kaza, kada ku yi kaza. So Qur'ani ya ƙunshi wannan abubuwan guda uku. So ahadithul ahkam, kamar yadda akwai ayatul ahkam, akwai ahadithul ahkam. Kuma su ma saboda na dunkule mana abun guri guda shine ahadithul ahkam kwata-kwatan su ba su fi guda 500 ba, kamar yadda malam ya kawo 400 da wani abu anan. Da mutum zai samu lokaci ya haddace umda, ya fahimce ta fahimta mai kyau, duk littafin da za a ɗauko a karanta na cewa akwai sallah wane ne, tun daga sallah ko tun daga tsarki har a yi sama, ba za a kawo abin da bai sani ba. Sai dai la'alla in karatun da aka yi karatun a shafa ne haka a wuce. Amma an yi karatun umda, mutum ya fahimci umda, kusan duk abin da zai yi maimaici ne dangane da halal da haram da zai karanta a rayuwarsa. Shi yasa yana da kyau gaskiya, ban damu ba idan ba a fahimci abu ba, za mu iya maimaita darasi gaba ɗaya. Misali mun yi darasi yau aka ga ba a fahimce shi ba, za mu yi mun dawo sati mai zuwa mu maimaita nafsin darasin. Amma dai zai yi kyau gaskiya kar a tsallake wata kalma daga cikin littafin nan face mutum ya san me ake nufi da ita. Shine yi wa kai adalci. Yake cewa mimma ittafaqa alaihi al-imaman, cikin hadisan da Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka yi ittifaki wajen fitar da su. Anan akwai tambaya. Me bambanci tsakanin hadisi da za a ce da shi muttafaqun alaihi? An ce muttafaqun alaihi shine Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Me bambancin sa da rawahul Bukhari wa Muslim? Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Akwai bambanci tabbas, amma me shi? Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim sun rawaito. Sannan rawahul Bukhari wa Muslim shi ma wani abu ne daban.
ما اختلف عليه.
Jayyid. Idan aka ce muttafaqun alaihi, mazajen da Bukhari ya rawaito hadisin daga wurinsu da mazajen da Muslim ya rawaito duka iri ɗaya ne. Misali hadisin innamal a'malu binniyya wanda zamu fara karantawa a gaba. Bukhari ya rawaito shi ta hanyar Umar bin Khattab. Muslim ya rawaito shi ta hanyar Umar bin Khattab. Mun gane? Wannan muttafaqun alaihi ne saboda sahabin da wanda ya karɓi hadisin gurin sahabin duka guda ɗaya ne.
Kuma Bukhari daga gurin wannan ya fitar, Muslim ma daga gurin wannan ya fitar. Mun gane? Amma yau da Bukhari ya rawaito hadisin ta hanyar Umar bin Khattab, Muslim ya rawaito shi ta hanyar Abu Huraira matsalan, sai mu ce rawahu Bukhari wa Muslim, amma nafsin hadisin. To idan aka samu wani bambanci na sahabi, musamman sahabi da tabi'i ko kuma sahabi kaɗai a ruwayar Bukhari, wannan kuma ya rawaito shi ma daga wani sahabi, sai a ce rawahul Bukhari wa Muslim, tunda lafazin hadisin kowanne ya rawaito shi daga cikin su. So malam yace zai kawo mattafaqa alaihi al-imaman, abinda Bukhari da Muslim suka fito da shi daga sahabi ɗaya kenan, in kun fahimci bayani na. Yace wayannan limaman guda biyu ko imam guda biyu, yace akwai Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim al-Bukhari, shine Muhammad bin Ismail Abu Abdullah, wanda ba lokacin da zamu yi batu ne akan waye Imam al-Bukhari ba, amma dai insha Allah zamu yi a wani lokaci daga cikin lokuta. Sunansa Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Bardizba al-Bukhari al-Ju'fi. Al-Bukhari an jingina shi ne zuwa ga wani gari da ake cewa Bukhara. Bukhara nan yanzu yana ina? Bukhara. Wannan geography ne, ba ya da wani alaƙa ko mu ce tilas sai karatun addini ko na. Bukhara shine capital city na ƙasar Uzbekistan a yanzu. Akwai ta ƙasa Uzbekistan, tana daga cikin ƙasashen da aka fitar da su ko suka fita daga cikin Soviet Union lokacin da Rasha, abin nan USSR ta rushe. So akwai ƙasashen da suka fita masu tan-tan ɗin nan. Akwai Uzbekistan, Kazakhstan, Afghanistan da ire-iren su, Tajikistan. So cikin waɗannan ƙasashen akwai Uzbekistan, shine garin Imam Bukhari, capital ɗin ƙasar shine Bukhara. So ana nufin Al-Bukhari mutumin da ya tashi dan wannan garin, kamar yadda za a ce ma Al-Butiskumi ana nufin ɗan Potiskum, ko a ce maka Kanawi ana nufin Bakane, ko kuma a ce Barnawi ana nufin ɗan Borno. Ɗan Damaturu me za a ce da shi malas? A Damaturu ba yau. Aka ce Potiskumi ya kamata ya zama akwai Damaturu ko? Na'am? Gaskiya ne. Ɗan Gashuwa fa. Ɗan Gashuwa. Jayyid, ɗan Zaria. Na'am?
Azzazzawi.
Zakzaki. Asalin sunan Zaria Zakzak. La, Zakzak. To ana cewa Zazzau ɗin ma ne saboda gyara Zakzak ɗin da aka. Shi yasa idan za a yi nisba a ɗan Zaria sai a ce da shi Zakzaki, ba wai wani mutum bane a abin nan. Kamar yadda za a ce Fatuskumi, har mahaukacin Potiskum za a ce mai Fatuskumi saboda mahaukaci ne a garin Potiskum. Haka wani babban mutum a Potiskum za a ce da shi Fatuskumi. Haka zai iya ɗaukar duk wani wanda yake zaune a wannan garin. So ana ce da shi Bukhari saboda ɗan garin Bukhara ne wadda take Uzbekistan a tsohuwar daular Soviet. Ya ce wa Muslim bin Hajjaj da kuma Muslim bin Hajjaj ibn Muslim al-Kushairi, wannan ana ce da shi Abul Husayn. Mala ya kawo Imam al-Bukhari ya ce Abu Abdullah, Muslim shine Abu al-Husayn. Ya ce shi kuma al-Kushairi, al-Kushairi, Kushair ɗin nan kabila ce, Banu Kushair. An-Naisaburi, Naisabur ƙasa ce a yanzu haka, ita kuma a ina? Naisabur. Naisabur. Lokacin miyayi ne? Jayyid. Naisabur. Amma gaskiya ya kamata wannan kan na faɗa. Ya kamata kan na faɗa. Kuma hakan ina ga za a yi. Naisabur a wace ƙasa take? Galat. Ba a Siriya ba. Na'am? Kusan, amma ba haka ba. A Istanbul wancan wani abu ne daban, Naisabur muke magana. Naisabur yanzu haka tana cikin daular Iran. Iran, wannan dai Iran da aka sani. Iran ɗin Rohani ta yanzu. Ba, ina ji sunan shugaban ƙasar kenan ko? Rohani. Jayyid. So Naisabur tana ƙasar Iran. Malaman musulunci da yawa sun fito daga wannan kewayen.
Yace wanda abinda kawai malaman nan biyu suka fitar zai kawo a cikin wannan littafin, abinda Imam Bukhari ya fitar da kuma abinda Imam Muslim ya fitar a cikin sahihansu. Yace fa ajabtuhu ila su'alihi raja al-manfa'ati bihi. Malamin sai yace da wannan dan uwan ya buƙaci na rubuta mai hadisi mukhtasar akan babun halal da haram, sai na ansa ma, shine fa ajabtuhu, sai na ce mai ba laifi. Sannan raja al-manfa'ati bihi, nayi haka ne saboda ina tsammanin ni kaina ni ma zan amfani da wannan abu. Mun gane? Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake yin rubutu. In akwai bukata za ka yi rubutu. Yanzu mutane suna yi saboda academic purpose. La'alla in mutum ya zo graduating daga wani mataki na ilimi, za a nemi project ko wani al'amari, zai iya zamtowa haka. In kana project ɗin mu yanzu ba su da wani amfani, tunda copy and paste ake yi, mutane ba su ma san me suke yi ba. So amma wa in kana wannan ana yi for academic purpose, akwai kuma wasu rubuce-rubuce da ake yi saboda wasu dalilai. La'alla mutum zai ga wata zahira, wani al'amari ya bayyana a cikin al'umma, yana buƙatar a yi rubutu a kai ko a yi wa'azi a kai, sai mutum ya yi rubutu. Ko a zo a tambaye shi a ce to Allah a yi rubutu a babin kaza ko a yi wa'azi a babi kaza, sai ya kintsa, sai ya yi wa'azin ko ya rubutun. So a wancan lokacin sun fi yin abu na rubutu saboda al'umma tana tasirantuwa da rubutu, kuma rubutu yana wanzuwa ko da bayan wanda ya rubuta baya. Tunda a wancan lokacin ba kayan recording suke da shi irin yanzu ba. In mutum zuwa ya yi maganar, wanda ya haddace ya haddace, wanda bai haddace ba kuma shi kenan, sai dai abin da aka rubuta. To shi yasa suka fi mailuwa zuwa ga rubutu sama da irin abin da yanzu haka ake a ce za a yi recording ko za a yi wa'azi akan wani al'amari. Wanda kuma ba laifi, yana nuna cewa akwai kyakkyawar mu'amala tsakanin abin nan ɗaliban ilimi. Idan wani abu ya fito, la'alla za a nemi malami da an san kila yana da ido a abin, a ce to Allah a ɗan yi magana akan kaza, jama'a sun kauce a wannan babu. So idan akwai wata munasaba sai a yi wannan al'amara. In rubutu ne sai a yi, idan karatu ne sai a yi. In mutum ya dan Allah, shine mutumin farko da zai fara amfanuwa ba kafin wa'anda za su saurare shi. Shi yasa ake son ikhlasi a duk abin da mutum zai yi dan Allah. Malai cewa as'alullah an yanfa'ana bihi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da wannan aikin. Wa man katabahu, da kuma wanda ya rubuta shi. Wa ya rubuta? Sun ce wannan malam yana batu ne akan nusakh, masu abin nan, kamar masu printing, ba wai yana magana akan shi shi karan kansa ba. Saboda akwai wanda suna rubuta abin don su yaɗa shi. Ya ce wa man katabahu, da wanda ya rubuta shi, au sami'ahu, ko ya saurare shi, la'alla ya saurari karatun lokacin da ake yi, mun gane. Ya ce au qara'ahu, ko mutum ya karanta shi duka, ina mai addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da shi da abin da ya karanta. Ya ce au hafizahu, ko ya haddace shi. Wanda duka abubuwan nan ya kamata a ce mutum ya yi su. Shine isti'ana da rubutu. Idan ya ga abu yana wahala shi wajen hadda, ya rubuta shi, misali ya rubuta sau 50, sau 100. Ba kasafai ake mantawa irin wannan abubuwan ba. Akwai littattafan da wa in kana a lokacin gaskiya na gagara sayan su ne saboda ina son su kuma ba zan iya sayan su ba. Na zauna na rubuce su gaba ɗaya a irin 80 leaf doguwa ɗin nan. In ta yi, in ta yi, a har yanzu abin da hannuna ya rubuta ba na manta wannan. So wani lokaci rubutu yana taimakawa wajen mutum ba zai manta abin da hannunsa ya rubuta ba. Shi yasa har wasu daga cikin malamai suke cewa ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Duk abin da aka rubuta yana nan, duk lokacin da aka bukata za a tarar da shi. Yace wa ma hufiza, abin da kuma aka haddace, farra, akwai lokacin da zai gudu. Idan aka yi lockdown, aka yi COVID-19, aka yi abubuwa, mutum ya leƙa gabar da yamma, kudu da arewa, sai wasu abubuwan su fara guduwa. So amma la'alla in yana rubuce ko sun gudu, sai ya ɗauko ya zo ya leƙa ya ga me yake da shi. Malam yake cewa au hafizahu aw nazara fihi, ko mutum ya haddace shi ko kuma ya duba abin ya ɗauka ya nazari. Ya ce wa an yaj'alahu khalisan liwajhil karim, sannan ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya wannan aikin da na yi shi, na yi ne kaɗai don neman fuskar Allah subhanahu wataala.
Fuska a nan malam yana nufin fuska ta haƙiƙa, kuma yana nufin yaddar Ubangiji subhanahu wata'ala, saboda Allah yana da fuska. Wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram, ko rabbuka dhil jalali wal ikram. Allah na da fuska, wannan sanannen abu ne a gurin Ahlus sunna. Amma ya fuskar Allah take? Ba wanda ya sani. Sannan fuskar nan kaza kaza duk ba wanda ya nemi mutane su kutsa. Abinda Allah ya sanar yana da fuska. Yaya fuskar nan take? Manzan Allah da ya fi kowa sanin Ubangiji bai yi bayanin ta ba, nan za a tsaya. Yin tambaya ma akan yaya fuskar Allah take ko yaya abubuwa suke a nan, kutsawa ciki wannan bid'a ne, kamar yadda Malik yake cewa alaihi rahmatullahi ta'ala. Sannan kuma kore wannan abin a ce ya za a siffanta Allah a ce yana da fuska kamar yadda wasu halittu suke da fuska, wannan shi ma bid'a ne. Saboda Ubangiji ya faɗa, manzan Allah ya tabbatar. Me mutum zai yi dan ya ce zai tsaftace Ubangiji ko zai tsarkake shi ce Allah bai da fuska? Allah na da fuska. Yaya take? Ba mu sani ba. Hadisi ɗaya da yake ishara akan haka, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa, hadisin yana cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma Sunan Abi Dawud. Ma'aiki alaihi salatu wasallam yake cewa hijabuhu nur law kashafahu la ahraqat subuhatu wajhihi man intaha ilaihi basaruhu min khalqihi. Yace fuskar Ubangiji subhanahu wata'ala haske ne. A hijabuhu nur, hijabi kamar shamakin da yake tsakanin Allah da halittu. Ko da mutum ya je gurin al'arshin Ubangiji subhanahu wata'ala, ba zai ga Allah subhanahu wata'ala ba sai an kawar da wani hijabi, kamar wata sitara ko wani labule da ke tsakanin Ubangiji da duk wanda ya kawo mai ziyara. Ya ce to wannan labulen na hijabuhu nur, wannan labulen na haske ne. A duk lokacin da aka mutum ya fuskanci ko ya zo daidai gurin da zai fuskanci Ubangiji subhanahu wata'ala, idan Allah subhanahu wata'ala bai so ya gan shi ba, ya ce la ahraqat subuhatu wajhihi man intaha ilayhi basaruhu min khalqihi. So hasken fuskar Ubangiji subhanahu wata'ala yana kona duk abin da aka janye labulan nan ya gani. Mun gane? Ana janye labulan, hasken fuskar Ubangiji zai kona duk abin da ke bayan labulan. So babu batun a ce mutum ya hada ya ga Ubangiji kenan subhanahu wata'ala. Shi yasa har ya zo a ingantaccen hadisi cewa Aisha ta ce duk wanda ya ce muku manzon Allah ya ga Ubangiji da ya je Mi'raji, ƙarya yake. Za mu yi batu akan al'amarin da hadisin Abdullahi bin Abbas a babu. Har ma da aka tambaye manzon Allah aka ce hal ra'aita rabbak, kaga Ubangijinka da ka je sama? Manzon Allah yake cewa nurun anna arahu, haske ne, ta yaya zan gan shi? Dan haka ban gan shi ba. So ba a ganin Ubangiji subhanahu wataala sai an mutu, sai an je lahira. Kamar yadda Allah ya faɗi dangane da mutanen kirki, ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Akwai wasu fuskoki masu haske da za su ga Ubangijinsu, za su ga fuskar Allah subhanahu wataala. Kuma wannan abin zai faru ne ranar kiyama. Amma a duniya Annabi Musa ya nemi ya gani Allah subhanahu wataala, ya ce masa lan tarani. Ya ce rabbi arini anzuru ilaik, ya Allah ka ban dama na ganka. Me yasa Annabi Musa ya wannan tunanin? Banu Isra'il sun nuna mai in suka ga Ubangiji subhanahu wata'ala za su yi imani. Kuma duk annabi da aka turo da duk mai da'awa, kwaɗayinsa shine mutane su gane wannan abin su karɓa. Ba Allah ya kawo labarinsa ba cikin Suratul Baqara, yake cewa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ko lan nu'mina hatta nara Allah jahara. Ba za mu taɓa yin imani da kai ba sai mun ga Allah iri da muzu ƙarara. Shi kuma kwaɗayin su imani sai yasa da ya je shi karɓo allunan Attaura daga gurin Ubangiji subhanahu wata'ala a wajen dutsen Turu Sinin, sai yake cewa Ubangiji subhanahu wata'ala rabbi arini anzuru ilaik, ya Allah ka ban dama na ganka. Sai Allah ya ce da shi lan tarani, ba za ka ganni ba a nan duniya. Shine abin da malamai suka fassara lan tarani, ba za ka taɓa gani na ba a nan duniya, saboda lan ba ta zuwa da ma'anar har abada ba za a ga Allah ba. Za a ga Allah amma ba a duniya ba. Kuma kaga nan za ka gane shiriritar da wasu daga cikin sufaye suke ci. Mutum zai ɓuya a wani wuri ya yi abin da ya sai ce ma ya gan shi. Ba ya gano ce shi dai ya gan shi, ya fi manzan Allah kenan a sallallahu alaihi wasallam. So irin wayannan khurafat din da abubuwan da ba su da asali, yana da kyau a koyaushe mu dinga dawowa hayyacin mu a kai. Kar kawai dan an ɗebi abubuwa ko abin ya zama yayi, kawai mutum ya zo ya ɗebi abin a yi ta tafiya da shi, bai san me ake ciki ba, sannan bai san ina wannan abin zai kai shi ba. Ya ce mujiban lil fawzi dai An yaj'alahu khalisan liwajhihi al-karim, ya ce mujiban lil fawzi ladayhi fi jannatin na'im. Sannan Allah ya sa wannan a karatun da mutum yayi ko saurara ko haddacewa ko rubutawa da yayi ya zama mujiban, wannan abin zai wajabta masa alfawzi ladayhi fi jannatin na'im, mutumin nan ya rabauta a gurin Ubangiji ta hanyar samun aljanna mai tarin ni'ima. Malam ya ce fa innahu hasbuna wa ni'mal wakil, dan Allah subhanahu wata'ala ya ishe mu kuma madalla da wakili idan ya zamto Ubangiji subhanahu wata'ala. Na san lokacin mu yayi tun ba yanzu ba, kuma ku yi haƙuri da abin nan tsawaitawa da na yi a muqaddima. Sauran karatun namu ba zai ɗauki wannan haifiyar ba. Abin kawai da za mu yi da hankali a kansa, kamar yadda na ambata tsarin karatunmu, mun karanta hadisi, za a yar tarjama karama akan sahabin hadisin, sannan mu ciro mu fassara hadisi, sannan mu ciro 'yan darussa 3 zuwa 5 daga cikin wannan hadisin insha Allah. Kuma karatunmu da zai abin nan da za mu yi a sati na sama zai fara da tambayoyi akan karatun yau insha Allah, kafin mu dora karatun insha Allah. Kuma gaskiya zai kyau, duk da wannan nuskar masallaci ne, mutane su mallaki nuskar su. Abinda muka saba mu a karatu, ina nufin copy, mutum ya samu copy shi. Abinda muka saba a karatu shine abubuwan da ake faɗa ba duka ne suke zama a kwanyar mutum ba. So rubuta wannan yana da mahimmanci, duk da dai ba so nake a dinga satar ansa ba, ko in ce aran ansa, tunda sata ko wacce ce ba ta da amfani. So mutum ba laifi in ya riga ya rubuta, in an tambaya la'alla zai iya ganowa cewa ya rubuta wannan abun, kuma ya ga la'alla zai iya ba da ansarsa. Kuma ko ba komai dai koyaushe ya duba zai ga abun yana rubuce. Allah ya dacar da mu, ya sanya albarka cikin abin da muka karanta, ya sanya albarka cikin rayuwarmu, sannan ya ba mu fahimta da ikhlasi a cikin duk abin da muke yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
جزاكم الله خير.
Duk wanda ya yi nuni ga wani alheri yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata,